Kamar yadda muka sani, a sallar tahajjud ta gabata, ma'abuta ibada sun yi ibadoji kuma suna cikin yi. An sha yi mana tambayoyi game da sha'anin tahajjud. Sallar tahajjud sallah ce wadda ake yin ta ko da wani lokaci, ba a sai a cikin watan Ramadana ba ake gabatar da ita wannan sallah ta tahajjud. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asuka rabbuka makaman mahmuda. To wannan Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yin tahajjudin nan, kamar yadda bayanai suka gabata a cikin tafsirin Ibn Kasir, ana nuna shi tahajjudin nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, amma al'ummarsa a matsayin nafila take a gare su. Kuma tahajjudin nan ana yin sa ne cikin dare, musamman a sulusi na dare, a nan ne ya fi falala. In muka lissafa dare daga lokacin da rana ke faɗuwa da lokacin da alfijir ke fitowa, to a nan ne za a gane yadda za a hidda sulusi ɗin. Abu na biyu, akwai a cikin Ramadana sallar asham, wadda ita manzon Allah ya ambace ta cewa man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. To kuma ita asham ɗin nan da watan Ramadan ya fice, ita ma ta tafi. Wanda duk ya tsayuwar sallar asham na Ramadan dukkaninsa, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta mashi abin da ya gabatar na zunuban shi. To sai shi tahajjudin nan, sallar nafila mafi yawanta an yi son a yi ta gida, amma kamar irin asham, don ƙarfafawa da raya su masallatan, to ana so a yi ne a cikin masallatai, domin ta samo asali manzon Allah ya yi ta, kuma daga baya ya yanke daga yin ta, wasu ce so uku, wasu ce sama da haka. Sannan sallar tahajjud, wato ita ma an fi so a yi ta cikin gida, amma idan aka ce an zo masallaci, wannan ba laifi ba. Sannan abu na biyu, kamar yadda mata kan fita su tafi wajen sallar tahajjudin nan, su ma hadisai sun nuna cewa mace ta yi sallah a gida shi ya fi da ta zo masallaci ta yi. A nan ana ma magana ne akan sallar farilla. To kuma ba mu da ikon da za mu iya hana mata su je masallaci sallah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba. Amma ɗaukar abin da ya fi shi ya fi falala a cikin addini. Sannan muna fata yadda matasa suke ba da himma da ƙoƙari na zuwa tahajjudin nan, tunda suna halarta jam'in ta ne, to kar su manta fa ko da Ramadan ya fita, wannan tahajjudin nan fa bata fita ba, tana nan, illa asham ne ya tafi. Sa'an nan mu sani malamai su karantar da al'umma sosai na nuna yin sallar nafila a gida shine mafi falala, musamman ga 'ya mace. Sannan abu na biyu, na uku, lalle a nisanci sa sauti, domin shi sauti ɗin nan yana takura al'umma waɗanda su ɗin nan ba cikin sallar suke ba, suna buƙata su kwanta su yi bacci. To in aka sa lasifika an takura al'umma ƙwarai da gaske. Yi duba hadisin Aisha wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sallar dare da yin karatu ta hanyar ɗaga sauti, sai ya ga Aisha kwance a ɗaki tana bacci, sai ya sassauta muryarsa, ya yi ƙasa-ƙasa don kada ya takura ta. To ina ga al'umma da za a takura cikin dare, domin sallar farilla ce kurin wadda ake bayyanar da ita a ɗaga sauti, shi ma akwai hilafa na ɗaga sautin, illa yana tsayawa ga liman, ba laifi ba ne in an ɗaga a sallar farilla. To don haka a kiyaye dukkan irin waɗannan abubuwa a kai da maka.